Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yau za mu duba waƙoƙi 10 da suka fi fice a Kannywood a shekarar 2020. Kada ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Kamar yadda BBC ta fitar, waƙa ta ɗaya ita ce waƙar Jaruma ta Hamisu Breaker Ɗorayi.
She da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa. Da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki nai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa.
Jaruma ita ce waƙa mafi fice da jan hankali cikin wannan shekara ta 2020. Fitaccen matashin mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi ne ya rera ta shi kaɗai ba tare da muryar mace ba, kamar yadda yawancin waƙoƙin masana'antar fina-finai ta Kannywood suke. Mawaƙin ya yi amfani da kalamai masu ratsa zuciyar masoya kuma ya nuna ƙwarewa wajen tsara kalaman da duk wani masoyi ya ji waƙar sai ta shiga ran shi.
Har zan buɗe 'yan idanuna kalle ki ga ki daba da ni, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina, dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mafiya kalamai.
Saboda mamayar da waƙar ta yi a bana, yawancin mutane ba san cewar Hamisu Breaker ne ya yi ta ba tana cikin shekarar da ta gabata, wato 2019. Ba ta yi fice ba ne har sai lokacin da guntayen bidiyoyin wasu matan aure suna rawar waƙar a gaban mazajensu a falukan gidajensu cikin shauƙin ƙauna suka fara yawo a cikin midiya da wayoyin mutane.
Tsibirin mu ƙaunar kitin da na yi nisa, babatin na fasa ko za a ce nan ba da rai fansa. Tsarin zubinki daidai ne, ya kama zuciyata ne.
Surutan na guntayen bidiyon ya haifar ne ya zabar da mawakin ya sauri ya ɗauki bidiyon waƙar, wanda darakta Sunusi Oscar Fofotu ya bayar da umarni, kuma ana gama aikin bidiyon aka ɗora waƙar a tashar mawaƙin ta YouTube. Cikin mako ɗaya waƙar ta samu masu kallo miliyan 1 a YouTube, wanda ba taɓa samun wata waƙar Hausa da ta samu masu kallo a cikin ƙanƙanin lokaci irin haka ba. Abin birgewa game da waƙar shine yadda masanin waƙoƙin Hausa Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau na Jami'ar Bayero ta Kano ya feɗe ta a kan gadon nazari daga farko har ta. Har zuwa yau ɗin nan waƙar Jaruma tana cikin zukatan mutane, domin za ka ji ana ta sanyawa a gidajen rediyo da wajen hira da cikakken ababen hawa, kuma ba yaro ba babba. Yanzu waƙar ta sami 'yan kallo a YouTube sama da miliyan 2 a cikin wata 6.
Da rana ne masoyi yana da rana ne masoyi.
Midgate Mix.
Waƙa ta biyu, Ciwon Idanuna, waƙar da Umar M. Sharif tare da Khairat Abdullahi suka rera ta.
Ciwon idanuna kin mini magani, ina miki godiya kin ji masoyiyata.
Ciwon idanuna kai mini magani, ina maka godiya ka ji masoyina.
Amshi kiran da na yi miki ki mini
Tsawon shekara 3 zuwa 4, waƙar Umar M. Sharif ce muke zaɓa a matsayin ta ɗaya kamar yadda BBC ta lissafa. To amma a bana waƙarsa mai suna Ciwon Idanuna ta gusa ta ba jaruma ta Hamisu Breaker Ɗorayi wannan kujerar, wato dai ta zo ta biyu. Ciwon Idanuna waƙa ce ta soyayya tsantsa wanda aka saka ta a cikin fim ɗin Ciwon Idanuna na darakta Aminu S. Bono, kuma Abubakar Bashir Mai Shadda ne furodusan shirin. Fitaccen mawaƙin shi ya fito a matsayin jarumin fim ɗin tare da Maryu da Yusuf, kuma suka hau waƙar. Umar M. Sharif ya rera waƙar ne tare da zabiyar da ya fi yin waƙoƙinsa da ita, wato Kairat Abdullah. Umar da Kairat dai sun nuna ƙwarewa wajen zuba kalaman soyayya da shauƙi, wanda hakan ya taimaka wa waƙar wajen samun fice a social media, musamman ta wajen matasa.
San bana barinka, Allahu ya kiyaye, ba ni san waninka, kai ne dai ɗaya a cikin zuciya, mai saka ni dariya, sannan masoyina.
Ciwon idanuna kin mini magani, ina miki godiya kin ji maso.
Ita ce kuma waƙar da ƙananan yara suke rera ta tamkar su ne suka ƙirƙiro ta. Waƙar Ciwon Idanuna ta samu masu kallo sama da miliyan 2 a tashar Umar M. Sharif ta YouTube a cikin wata 8, wanda hakan ya sa ita ce ke bin jaruma ta Hamisu Breaker Ɗorayi. Waƙa ta uku a jerin ita ce Sambisa, wanda Sani Liyaliya ya rera ta.
Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni Sambisa ba. Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni Sambisa ba. Mata da Allah ɗan dakata, takunki ya wuce har da ni. Ga tosalinki mai kyalkyali, wankanki ya yi rumfa da ni.
Malam da Allah ka san ni ne kake ƙoƙarin misalai da ni?
A'a, wallahi ban san ki ba, kawai dai kama kike yi da ni. Dama ina da cuta a rai, yau jalla ya gwadan magani.
Kai ni fa baƙuwa ce a nan, kan ma ka nemi sabo da ni.
Mutum baƙuwa kukuwa 'yar gari, ni wannan ba za ya dame ni ba.
Wannan waƙa ba ta fim ba ce, ta zo da wani salo wanda ba a saba ganin mawaƙan wannan zamanin na yi ba. Sani Liyaliya ya yi ta ne da salon barkwanci, ya daɗe a fagen waƙa, amma sai a wannan waƙar ne ya yi suna. Jarumai Ibrahim Yamu Baba da Zainab Sambisa su ne suka hau waƙar a fim ɗin, inda aka ga Zainab ta zo hutu a karkara, inda daga saukarta a mota shi kuma ya fara binta a matsayin yana son ta da aure, ita kuma ta bayyana masa cewa gidansu a dajin Sambisa yake, wato inda 'yan ƙungiyar Boko Haram suke, shi kuma ya ce ba zai je Sambisa ba. Daga nan ta koma tana lallaɓarsa, amma dai yana ce akan ba zai yiwu ba.
Garin ku dai in direba ya tambaye ni in zayyana, wa za ya auri mata a nan, wanka sai an yi sati guda.
To ni garin Mazambiza ne, ka shirya mu je a ɗaura a can.
Maimaita in ƙara ji ‘yar uwa, kamar ban fahimci zancen ki ba.
Na ce ma garin Mazambiza ne, ka shirya mu je a ɗaura a can.
Allah kai ki lafiya ‘yar gari, ni kan ba za ni Sambisa ba.
Waƙar dai ta nishaɗantar da jama'a, musamman irin yadda aka ɗauke ta cikin barkwanci da kuma irin kalaman da mawaƙin ya yi amfani da su. Tabbas mawaƙin ya nuna ƙwarewa wajen zubo kalmomi masu ban dariya da nishaɗi. Waƙar da ta fice ne saboda yawan saka ta a tashar talabijin ta Arewa 24 da take yi a kullum, haka kuma ta sami 'yan kallo sama da miliyan 1.5 a YouTube. Waƙa ta huɗu, I Love You, wadda Usman Soja Boy ya rera.
Ta Usman Soja Boy ce kan gaba a bana cikin rukunin waƙoƙin hip hop na Hausa. Waƙar ta yi fice a daidai lokacin da mawaƙin suke wani shiri mai suna 90 Days Fiancé tare da wata baturiya da ya aura mai suna Lisa. Wannan waƙa ta yi fice musamman a wajen Turawa da yake cikin harshen Turanci ya rera ta, amma ya ɗan saka wasu a ciki, sai dai ba tare da ita matar tasa ya hau waƙar a bidiyon ba. Daga ƙasashe da dama mutane sun yi guntayen bidiyo da waƙar suna sakawa a shafukansu na sada zumunci tare da masoyansu. Kamar yadda aka yi wa waƙar Hamisu Breaker ko yadda aka riƙa yi wa waƙar nan ta Jerusalem, wanda mawaƙan ƙasar Kenya Master KG da Nomsibo suka yi a bana. Soja Boy ya yi waƙar tasa ne ya sanar da matar tasa irin son da yake mata, yana faɗa mata cewar duk abin da take so zai yi mata, ciki har da addu'a, kuma za su kasance tare har abada. Sai dai kuma duk wannan waƙa da Soja Boy ya yi wa Lisa a ƙarshen sun rabu, amma duk da haka har yanzu waƙar na ƙara samun masoya musamman a YouTube, inda ta samu sama da 'yan kallo miliyan 1. Waka ta biyar ita ce Da So Samu Ne, wanda DJ AB Diesel, T-Swag, Mr. Kebsi, Lil Prince, G-Boy, G-Swag, Marshall, Freezy da Zen Africa suka rera ta.
Yo guys, kun gane ne? Wato abin da ke faruwa, na haɗa wani beat ne, kun gane? So, da so samu ne mai amfani da shi yanzu nan. Kun gane ai? Okay, hold up, let me play this beat. You feel it? Yeah, Yeah.
I love this.
Da so samu ne.
Nice one.
Da so samu ne.
Wow, da so samu ne a ce ta iya girki, mai kunya ba ƙiuya, sannan a ce ga kyau ga kirki. Eh, zan dinga taya ta, in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata.
Da so samu ne na samu yarinyar gwamna, ta ce ita sam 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 sai ni, gidana kawai za ta zauna. Na zama yaron gwamna, kwangila harka da dala, kai a don bulo, sai ku duba ku auna.
Da so samu ne in aure baby yar boko, amma tsoro na shine kada ta zo ta maida ni wani oko. Yara na kam za su yi kai, but I'm not so sure if pocket ina kam za su yi rai.
Da so samu ne in samu mai san addini, ga sallah, tsoron Allah, duk duniya ta ce babu kamar ni. Zan sayi mata latest Honda, gejin ta fufu tank, tana shawo kwana, when she pull up you go wonder.
Da So Samu Ne waƙa ce ta haɗakar wasu fitattun mawaƙan hip hop na Hausa mazauna Kaduna, waɗanda sun yi suna matuƙa wajen irin wannan haɗakar. Kuma duk lokacin da suka yi irin wannan taron dangin sai waƙar su ta karaɗe ko'ina. DJ AB shine jagoran waƙar. A bidiyon waƙar an nuno shi a tsakiyar sauran mawaƙan yana faɗa musu cewar ya haɗa wani kiɗa wanda da so samu ne za su yi amfani da shi yanzu. A nan take aka tada waƙa inda kowane daga cikinsu yake fitowa ya faɗi ra'ayinsa akan so samu ne ya samu abu kaza. Su kuma sauran sai su tambaye shi in kuma ya samu fa, sai ya ce musu ga abin da zai yi. Waƙar ta nishaɗantar da jama'a sosai, musamman yadda matasa suka samu salo don zolayar junansu da suke yi da so samu ne. Wasu daga cikin jaruman barkwanci ma sun yi amfani da waƙar a cikin irin guntayen bidiyon da suke saki a tashoshinsu na YouTube, kamar irin su Kamal Aboki da sauransu.
Wallahi bayana ne ke kaikayi.
Bayan ka kuma?
Yi wallahi. San samu ne in samu mai so samu.
Ba gani ba?
Allah sweetheart. Ashe na ma samu. To sai samu.
Au, ashe na ma samu. WhatsApp, Twitter, IG, Diesel, Baba share mun sha damu. Zan kai ta USA. Kai ta spa by honeymoon a Dubai, sannan mu biya ta SA.
Da so samu ne, a ce so samu ne. Baya na Ina neman mai so samun ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, da Allah bayan mu tana kaikayin so samu ne, don Allah so sa mana.
Bar ka damu, zan so samu.
To.
Shikenan gasi. Wannan wani irin iskanci magana ne? Mu da mun ce ki sosa mana baya shine sai ki buge mu da bulala.
Ka je can ka samu da za ta sosa maka bayan ka, ba ni ba, aikin banza aikin wofi.
Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Ita ce Shalelena ta Abdul Diwan.
Soyayya guda ɗaya na sanya zuciya, kyakkyawa guda ɗaya na kira sarauniya, kyanta babu kwalliya sai dai ta sa abun wuya. Allah baki kariya, kyakkyawa masoyiya, ita ce ta fara kiraranta ni, a dalilinta na gane gwarzo ne ni. Daga ranar aka bar ni, ko a anguwa da na fito ake gaida ni. Duk sanadin sanki ne, a'a, duk sanadin sanki ne, duk sanadin sanki ne, na haura tudu da gangara.
Fitaccen mawaƙi Abdul Diwan wanda tauraronsa ke haskawa cikin mawatasan mawaƙa. A wannan karan ya rera waƙar soyayya mai suna Shalelena kuma babu muryar mace a cikinta. Waƙa ce mai sanyaya zuciyar masoya wanda ya sa masoya ya matuƙar santa, musamman mata. Mawaƙin ya zazzaga kalaman soyayya da yake nuna cewa ya yi wa masoyiyarsa ne. Waƙar ta yi tasiri a wajen masoya. Duk macen da ta saurare ta, in har ta fahimci kalaman mawaƙin, to za ta samu sanyin zuciya akan soyayyarta domin waƙa ce mai ratsa zuciya. Waƙa ta bakwai a jerin da BBC ta fitar ita ce Makullin Zuciya, wanda Umar MB tare da Khairat Abdullahi suka rera ta.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki kin hakin ce kin mamaye zuciya. Kin mamaye zuciya soyayya.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki ka hakince ka mamaye zuciya. Ka mamaye zuciya soyayya.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera.
Umar MB fitaccen makaɗi ne wanda ya rikide ya fara waƙa. A yau yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ke tashi ɓangaren kiɗa da waƙa. Waƙarsa ta Makullin Zuciya ita ce mafi shahara a cikin waƙoƙinsa a wannan shekarar. Fitaccen jarumi Adam Zango da jaruma Zulaihat Abdullah, wato Z Pretty, su ne suka hau kan waƙar, inda Saifullah Sabzo ya ba da umarni. Waƙar ta shiga ran mutane ne saboda irin aikin da aka yi wa bidiyonta, domin jaruman sun ba waƙar haƙƙinta. Har wani irin sabon salon rawa aka yi wanda yake bin kalaman amshin waƙar. Umar da Khairat sun zuba kalaman soyayya masu daɗi da yadda dole idan ka saurari waƙar sai ka sake sauraron ta.
Kai ne zana baiwa ƙauna, ƙauna. Ka farin ciki na idona, gani na idona. Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na karka shakka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera, ga makullin zuciya.
Waƙar ta takwas a jerin ita ce waƙar Ɗan Alewa, wanda Khairat Abdullahi ta rera.
Oh, oh, ɗan alewa, ɗan almajir masu daddawa. Ɗan alewa, ɗan almajir masu daddawa. Na yi wanka, na yi wanki, na ɗauko mai zana shafa, an ce Zariya za a
Abdullahi mawaƙiya ce wadda tauraron ta ke haskawa a fagen waƙa fiye da kowace zabiya a yau. Kusan dukkan waƙoƙin Umar ‘Yan Sharif tare da ita ne yake yin su, wato irin su Rariya da kuma Mariya. A bana Kairat ta mai da hankalinta wajen shirya waƙoƙi nata na ƙashin kanta, kuma ta yi su da dama. A wannan karan sai ta canza salo inda ta ɗauko wata tsohuwar waƙa da wata mawaƙiya mai suna Atina Jibo, wadda ta yi tashi kusan shekaru 25 da suka gabata, ta zamanantar da ita, sunan waƙar Ɗan Alewa. Da dama matasa 'yan ƙasa da shekaru 25 ba su san waƙoƙin Altine Jibo ba. Kairat ta yi amfani da basira wajen zamanantar da waƙar, musamman yadda ta ɗauki salon waƙar babu canji kamar waccan mawaƙiyar ce take rera waƙar. Jama'a sun yi mamakin yadda zabiyar ta jero wasu daga cikin jihohin Arewa kuma ta sako irin abincin da suke ci. Da dama sun so waƙar ta Kairat domin ta nuna musu da waccan tsohuwar waƙar, waɗanda kuma ba su san waƙar ba sai su ji wani sabon abu ne Kairat ta zo da shi.
Ba zan iya ba. Ɗan almajar na yi alwala zan yi sallah, na hau da duma a falo. Kano na ji an ce za a kai ni, in dai ku Kano za ku kai ni, ban dashe na gurasa ban iya ba.
Waƙar ta tara a jerin waƙoƙin da suka fi fice a wannan shekara ta 2020 ita ce Dogara Ya Dawo, wanda Dauda Adamu Kahutu Rarara ya rera ta.
Ku bani tamburan kura 'yan ƙarya.
Dogara ya
Na ji har ata kura ya buya.
Ko da uban
Cewa yare yare su ja baya.
Dogara ya dawo.
Na gode.
Ko da uban ƙaura.
Dogara ya dawo.
Dogara ya dawo.
Mu gaida goje uban ƙaura.
Dogara ya dawo.
Masarar su gundura sai fara. Yawa.
Dogara ya
Gayyar iko na goli diyan kura.
Ko da uban ƙaura.
Yakubu ya dawo.
Dogara
Sai jam'iyya suna daɗa kai kawo.
Dogara ya
Sun ga mai kula musu ya dawo.
Dogara ya dawo.
Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi waƙar Dogara Ya Dawo ne bayan tsohon kakakin majalisar tarayya Honorable Yakubu Dogara ya koma jam'iyyar APC. Mawaƙin ya saka gasar rawa inda duk wanda ya shirya rawa da waƙar zai tura shafinsa na Instagram, sannan ya haɗa da shafin Ali Nuhu da Abubakar Bashir Mai Shadda, daga nan kuma har zuwa lokacin da aka saka za a gama gasar. Matasa maza da mata sun yi tura rawar da suka yi da waƙar da lokacin da aka yi. An zaɓi 20 daga cikin bidiyoyin waƙar, daga nan kuma aka tantance har aka samu na ɗaya da na biyu da na uku. Amma su kansu sauran, wato daga na huɗu har zuwa na 20, ba a bar su haka nan ba. Domin mawaƙin ya ba su kyautar kuɗaɗe ta hannun Ali Nuhu, wanda shi ya turawa dukkan waɗanda suka lashe gasar kuɗinsu ta banki. Wannan waƙar ta yi fice ba kaɗan ba. Waƙa ta ƙarshe, wato waƙa ta 10, ita ce Saƙo ga Shugaban Ƙasa, wanda Suleiman A. Tijjani farfesan waƙa da Ibrahim Yala suka rera ta.
Saƙon na al'umma ne shugaban ƙasa, so asali irin na gaske shi muke maka. Ƙauna da nuna ƙauna dukka mun maka, kishi da ba iri ne mun gwada maka, ladabi da girmamawa manya ka sani, uzuri da goya baya su muke maka, addu'a ta gun masoya dukka mun maka.
Sulaiman A. Tijjani dai, wanda aka fi sani da suna Farfesa, tare da fitaccen mawaƙin siyasa Ibrahim Yala sun yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waƙa mai suna Wasiƙa ga Shugaban Ƙasa da salon tambayar shugaban me yake jira ne. Sun nuna irin soyayyar da 'yan Arewa suke nuna mashi, amma kuma sun ji shiru. Mawaƙan su zazzaga kalmomi masu ma'ana a waƙar wanda duk wanda ya saurare ta zai gane abin da suke nufi. 'Yan Arewa da dama sun yi na'am da wannan waƙa saboda irin halin kunci da ake ciki. Waƙar ta yi fice ne a lokacin da mutane Ke kulle a gidajensu saboda dokar hana fita ta cutar corona. A wannan lokaci musamman dattijai sun fi sauraron waƙar domin ta ɗebe musu kewa, a ganin su dukkanin abin da ya kamata a tunasar da shugaban ƙasar a kan shi an faɗa a wannan waƙar. Ta uwa, wannan shine jerin da BBC ta fitar na waƙoƙin da suka fi fice a shekarar 2020. Menene ra'ayinku a kai? Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.